Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da shigowa wannan channel namu mai albarka. Yau zan yi mana bayani ne akan tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar na RRR, Rapid Response Register. Wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar shine tallafin da ake bada ₦30,000 30,000, wanda ta yi alkawarin za ta ba wa kowa ₦5,000 5,000 a kowane wata tsawon wata 6. Wannan yasa yanzu take haɗawa take ba mu mutane ₦30,000 a tare. To yanzu akwai wasu 'yan Yahoo da suka shigo da wani tsari a cikin wannan tallafin. Za su tambaye ka cewa suna so ka ba su information ɗinka tare da BVN ɗinka, tare da duk sauran wani bank information ɗinka, bank detail ɗinka za su karɓe shi. Idan suka karɓi wannan bank detail ɗin naka, ba komai za su yi ba sai dai su cutar da kai. Za su kwashe maka kuɗi ko kuma su yi amfani da kai ta wata hanya. Wannan ya sa muka ce to bari mu sanarwa mutane cewa wannan su kula cewa wannan aikin da ake yi ba aiki ba ne na gaskiya. Ita kamar yadda gwamnatin tarayyar ta tanadi wannan aikin, ta sa wakilanta cewa waɗannan su ne waɗanda za su je su liƙa sunayen mutane a local government ɗinku, a ƙofar gidan mai unguwa, wanda idan ba ga sunanka a wannan ba, to ba ka ɗaya daga cikin wayanda aka zaɓa. Idan kuma an samu sunanka a ciki, kana cikin wayanda aka zaɓa. Zaɓinka shi zai sa a ga sunanka a wanda aka liƙa, sannan kuma sai zo su karɓi information ɗinka a lokacin a wannan ƙofar gidan mai unguwa. Yanzu akwai wasu wayanda suke tura mutane text message, za su tura maka cewa wannan Rapid Response Register suna neman information ɗinka, ka samu kyautar ₦70,000 tare da number wayar su. Zan nuna muku yadda suke tura text ɗin a cikin wayata. To ya kamata mutane su kiyaye cewa idan an turo musu irin wannan, su kiyaye kada su sake su karɓi saƙon ko kuma su tura number wayar su ko kuma wani information ɗinsu. Wannan saƙon ba mai inganci ba ne ba. Lalle lalle mutane su kiyaye. Mun gode, mun gode. Da Allah idan kai sabo ne a wannan channel ɗin namu, to ka danna mana subscribe saboda samun sabbin shirye-shirye.